بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Duk da ban kira maluma ba saboda lokaci ya riga ya kwaci, 12 ake tashi wannan wuri, kuma yanzu abin da ya saura muna bai wuci minti 26 ko 25 ba. To, yadda na so in ɗauko muhadarar yanzu dole in canza akala in yi shi a taƙaice. Na so in kasa muhadarar nan guda biyu. Ɗaya, mu ɗauko usulubi na da'awa amma ta mutawassitiyya, ad-da'wa al-mutawassitiyya, wanda shine hanyar da Shehu Ibrahim yake kai, shine hanyar da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu suke kai. To na so yi magana a kai da kuma ainihin maraji'i da kuma marja'i da ya kamata ana ciro abubuwa wanda zai taimaka mana wurin da'awa al-mutawassitiyya, wanda zai taimaka sai ga an samu amfani da kuma zaman lafiya mai kyau. To amma lokacin ba zai samu ba. Bangare na biyu, batun maulidi. Duk da kullum ina bin wannan ƙungiya ta jama'a ad-da'awa waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da gaskiya akan ban ƙasa, su ture ƙarya, wanda iyaye da kakanni sun ta fama da irin waɗannan mutane. Na iya tunawa Maulana Shehu Babal Wa'iz yana da littattafai radiyallahu ta'ala anhu, wanda har wani wuri Turkey, a Turkey, that is Turkey kenan muke cewa nan, na ga sun buga wani littafin sa wanda yake ya yanke kumban munkirai akan duk irin waɗannan abubuwan. Wanda Maulanmu Alhaji Haruna Attijani radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya kakkafa hujjoji tun akan yadda wazifanmu yake, kamar irin su Adillatul Yaqin da kuma Hujjatul Mubassamal, wanda duka ana yanke kumban munkirai ne akan abin da suke yi. An yi duk an yi. Yanzu wannan tasowa da samari suka yi, domin mu 'yan ƙanana da ba mu san manyan mu sun yi wancan ba, shi ne ake da kuka su Shehu Malam Burhanuddin, Shehu Malam Ikilil da sauran shehunanmu suna yin ɗin nan. Allah saka muku da alkhairi. Sai dai mu ƙara nana ta abin da suke faɗi, ba wai mu kawo sabon abu ba, domin mu isa mu zo da wani sabon abu ba. Sai dai a wurin nana ta abu, wani kila lokacin da shi Malam Ikililu ke kafa wata hujja bai ji da kyau ba. Kila yanzu in ya ji daga bakinmu sai ya oke abin da Malam Ikililu yake nufi ranar ɗin nan ke yadda abin yake. Jama'a, maulidin nan da kuka ga muna yi, shi mutum Allah ya yi masa wasu na'urori guda huɗu, wanda kowane na'ura akwai ilimin da ake koya sai ya gyara na'ura. In ba ka koyi wannan ilimin ta wannan ba, Zamo shirye. Zuciya, akwai ilimin da ake koya domin a daidaita zuciya. Haka ruhi, akwai ilimin da ake koya domin ya bari ruhinka ya zama mai kyau. In ka samu harshe mai kyau, tunani mai kyau, zuciya mai kyau, ruhinka ya kyau, to ka zama cikakken mutum kenan. Harshe abin da ke daidaita shi, yake mu musulmai yaren mu Larabci. Qur'ani mu Larabci ne, ana cewa Qur'anan Arabiyyan da yau. Shi yasa in kana son ka daidaita harshenka, sai ka koyi ilimin nahawu. Ilimin nahawu akwai shi wanda za ka koya ya daidai Ahlus Sunna wal Jama'a. Kullum ina son mutane mu sani, in ina magana na ce Ahlus Sunna wal Jama'a, ba kamar yadda Ghana muke kiran Ahlus Sunna ba. Nan Ghana muka ce Ahlus Sunna, muna nufin Wahabiyawa ko ƴan Izala. A'a, a duniya aka ce Ahlus Sunna wal Jama'a, ba Wahabiyawa ake nufi ba. Kwanan nan ma an yi wani taro a Russia ne. A wancan Russia da aka je, da aka ce taro ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, Wahabiyawan Saudiya na zuwa, aka ce kowa cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ka gani ko? To kaga ashe kenan nan za ku san domin Ahlus Sunna wal Jama'a, jama'a, ba lokaci ba zai yi abin da ya abin nan. Ahlus Sunna wal Jama'a, in aka ce ilimin fikihu na Ahlus Sunna wal Jama'a, mazhabai huɗu: Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya. Idan mutum a ilimin fikihu yana neman marja'i na Ahlus Sunna wal Jama'a, hudun nan zai yi. Idan ka je kafa hujja ba da ɗaya daga cikin hudun nan ba, ka ce kai Ahlus Sunna wal Jama'a ne, kuma bai daidai da marja'in wa'annan hudun ba, ba ka cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan aka zo ilimin nahawu, malamai manya-manya guda biyu ne mashurai, da Abu Hayyan Nahawi da kuma Ahmad al-Farahidi. Waɗannan ondansu daga cikin su ne aka samu su Sibawaihi, su duka daga abin da ko kuma a su Sibawaihi din da yake almajirin Ahmad al-Farahidi din ne, sannan kuma aka samu su Abu Hayyan. Yasa ilimin nahawu a wurin Ahlus Sunna wal Jama'a, wurin wayannan malama ake samu. Duk wani malami da marja'in shi ba wanda wayannan ba ne, sai ce ilimin nahawu sa ba na Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Haka ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi guda biyu ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, marja'in mu guda biyu ne, da al-Ash'ariyya da ya kama Hasan al-Ash'ari kenan, da Abul Mansur al-Maturidiyya. Wa'annan biyu din su suke on the Ahlus Sunna. Duk tauhidin da Wahabiyawa za su kawo ba shi on the, ba su yin tauhidi on the marja'in Ash'ariyya ba, su yadda da marja'in Ash'ariyya ba, ba su yadda da kuma marja'in Maturidiyya ba. Shi yasa aka fitar su cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina so mutane mu riƙa fahimtar wannan. To mu dawo dai kan bayani na farko. In kana son harshen ka yayi kyau, ka yi magana mai daɗi, na hau na Ahlus Sunna wal Jama'a su Sibawaihi, Abu Hayyan Nahawi, Ahmad al-Farahidi, wannan su za ka ji. Ka gyara harshen ka kenan. Yasa suke ce ma ilimin nahawu qawaid yu'rafu bihi min qawaid li dabt awakhir al-kalimat al-arabiyya wa ma'rifat ahwaliha i'raban wa bina'an. Wannan kai ta'rifin ga nahawu, kai wannan definition, to ka gama da nahawu gaba ɗaya ke. Qawaid li dabt awakhir al-kalimat al-arabiyya, sannan wa ma'rifatu ahwaliha i'raban wa bina'an. Ka gane ahwalin nahawu, akwai mu'rab wanda ƙarshen shi ke jujjuyawa, akwai mabni wanda ƙarshen shi bai juyawa, shikenan ka gama da ilimin nahawu. To in ka samu wannan harshen ka zai kyau. Sai ƙwaƙwalwa, in kana so kwakwalwa ka yi tunani mai kyau, domin ban taɓa ganin mutumin da tunanin shi bai tunani mai kyau kamar Buhari ne. Al'asr domin haƙuri, Christian da ya goge tunanin shi ya fi tunanin Buhari. Al'asr ba wannan nufin wajawa kafirai ba ne a mazhabina. Ana Ce ka zo ina maganar tunani, tunanin Christian ko kake ya fi tunanin wahabi, saboda kwakwalwar shi bai aiki ne sam. Wahabi kwakwalwar shi bai aiki sam. Kirista me yasa? Zan kawo muku hujja. Yasa kana son kwakwalwanka ya zamo yana tunani mai kyau, ka koyi ilimin mantiq. In ka koyi mantiq, to za ka samu tunani mai kyau. Jama'a, ina son wannan subject ɗin Malam Biyu ku zo muna da shi cikin garin nan saboda ya ba yaran mu tunani mai kyau. Sai mu je gyara zuciya, ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi kuma na faɗi muku martanin mu guda biyu. Mun nisa wajen suke cewa Allah na kan al'arshi, Allah na kan kaza, hannun Allah, saboda duk ba su bi martani a Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a na duniya ba yadda gane ta ɗauka ba. Na muna magana ne alamiya. Yasa ni ban yadda a kira dan izala Ahlus sunna wal jama'a ba, domin ita tauhidi shi ba na Ahlus sunna wal jama'a ba. In ma za a mai sauƙi a ce Ahlus sunna wal jama'a salafiyya ko kuma a ce Ahlus sunna wal jama'a sufiya, an ba dan mai sauƙi ne. To ala kulli hali, sai na huɗu, ruhi. Domin dama man is divided into body, soul and spirit. To spirit din ne shi ma yana neman iliminsa. To ilimin spirit shi ne ilimin tasawuf. Shi zai gyara ruhinka, domin ruhi ka san cewa ga ubangijinta, kuma ka san duk abin da ke tafiya a cikin kaunu na tauhidi da yake ruhi ke kusa da zuciya. Yayin da zuciya ta ɗauki ilimin tauhidi ta kaɗaita shi, shi ruhi ya tabbatar da shi, ya cire wa zuciya shamaki. Da shi ruhi, zuci ta zuciya tana ganin Allah yana nan amma yana nisa. Wata rana ta ce la ilaha illa huwa. In ta ɗan yi ƙoƙari ta zo ta ce la ilaha illa anta, shi ko ruhi ya ce a'a, mun wuce wannan, muna la ilaha illa ana. Bi ma'ana duk tasrifin nan da ke tafiya ba mu ke yi ba, shi ke yana wanda la haula wala quwwata illa billah. Wani munkiri ya zo ina muna tsira, sai ce shi yanzu shi yana son batuna. Ita suna samun munkirai sai ka su zama abokanai na da yawa. Wai ina son batuna amma ina mamaki yadda nake sufanci. Sai ce kai ma ka yadda duk komi Allah ne? Na ce ko kai ka yadda. Sai dai wato sai na ce an abin nan ɗinka a asalin ka ya yarda da shi, wajen ka ne bai yarda da shi ba. Sai ce a astagfirullah, ni ka san ya bai yarda da shi. Ya ce to shi kenan. Me fasarar la haula wala quwwata illa billah? Sai ce babu dabara, babu wani ƙarfi sai Allah. Sai ce ka yarda da abin da nake nufi? Sai ce kamar ya? Sai na ɗaga hannu na haka, na ce wa ke yin wannan? Sai ce kai ke yi. Sai ce ka kare ta kanka, kai ka ce fa la haula, ni fa ban da dabara, ban da wani ƙarfi, yanzu ƙarfi na ke yi ko ƙarfin Allah ne? Sai ce ku akwai ku da dabara, kuna da dabara. Sai ce ba dabara ba ne, gaskiya muke faɗi ma. To wannan mushahada, ilimin mushahada, ruhi ya tabbatar da shi da kai da ku duka ba ku ke yi ba, Allah ke yi. Shi yasa ga ma'awali yake ce maka bisa rayani qayyumiyyati ka fi kulli shay. Eh, ikon ka yayi na so a cikin komi da komi. Komi magana nan da nake yi, ban da ƙarfi, ban da dabara, Allah ne kawai yake tafiyar da lamarin. To ruhi sai tabbatar da mushahada. To jama'a, abin da ya sa na ce muku shi wahabi bai da tunanin shi bai da kyau, bai scaling abubuwa, bai scaling abubuwa according to yadda tunani zai ba da aklun salim. An ce muna maulidi, akramaka Allah, malam wahabi, da aka ce maulidin nan ba sunan maulidin za ka duba ba, a'a, me ake yi in kai mai tunani, me ake yi a wurin maulidi shi ne question. Kwanan nan na fito Agege, sai wani mai sayar da doya, muna sayan doya wurin sa, to amma dundu gaskiya ne. Wani mai sayar da dundu ya kan ji wani truck ɗin shi dundu, amma ɗan izala ne, wahabi ne. Yana zuwa wurin, amma ina son batun nan muna abin da sai ce mini, sai na ji shi da yara almajiran makaranta suna fira.
Sai ce wallahi ai jiya malam ya ba ku tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina kusa sai ina kallon shi ya dalla ina ba su labari. Jiya malam, wato malamin su, malamin su tarihi ya ba su tarihin annabi tun farko rayuwar annabi kaza kaza. Sai na ce ka ce min jiya mun yi maulidi. Sai ce a kan kaza ba sai kana jin na ce eh, ka ce min jiya shi mun yi maulidi. Sai ce a ba maulidi ke tarihin annabi. Ce an mu maulidi mun ga wurin maulidi tarihin annabi ne. Sai ga duk wani da ɗarika ko da bai je makaranta ba da ka tambaye shi sunan baban annabi, umman annabi, ɗayan annabi ya sani, saboda wurin maulidi kullum abin da ake yi, abin da kuka yi ɗin nan to suna ne kawai da muka saba maulidi abin da muke yi kenan. Wannan abin kai ka san cewa zama a karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin dole ne, wajibi ne a cikin musulunci, wajibi ne musulmi ya san tarihin annabinsa, saboda kuma san tarihin annabi ba ya za ka yi koyi da shi? Kai in gaya ma dukkanin abubuwan musulunci maulidi da wa aka ce a koyi da? To sallar da ake yi da fikin wurin wa aka karɓo, da ake ba mu labarin yadda ake sallar, tarihi wa ake ba mu yana yi? To ba maulidi kenan ba. To amma da yake ba shi da kwakwalwar da zai tunani haka, sai bambanta abin. Ko da yake ya ce ma a yi musabaka. Shi ne wani malami shi ma da muka haɗu ce mai musabaka, duk hujjar da za ka kare musabaka da shi, to wannan hujjar shi ke kare maulidi. Duk hujjar da za ka kawo ka ce za ka kare musabaka ya halatta, to the same hujjar shi zai kare maulidi ya halatta. Haka duk hujjar da za ka kawo ka ce mini ta hauci sallar da ake cikin dare cikin azumi ya halatta, to duk wannan hujjar shi ke kare wazifa da lazumi. Sai da ku bi son zuciyan ku kuma ko kuma tunanin ku ya toshe. Sai ce kamar ya na ce musabaka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi ba a zamanin annabi ba a yi musabaka ba, yanzu ana yin musabaka ne saboda yara a training su yadda za su iya fara ta Qur'ani. Sai ce ana yin maulidi ne domin a training jama'a yadda za su kiyaye tarihin annabi Muhammad. Kanu duk hujjar da za ka kawo wanda zai kare ma musabaka, to the same hujja zai kare maulidi, sai ka so zuciyarka. To haka abin yake. Haka duk hujjar da za ka kawo ka ce za ka kare tahajjudin ku da kuke cikin azumi, the same hujja ta ce annabi bai tahajjudi ba, amma shi kadai yana tashi yana yin abin da shi ce annabi yana zama yana lazumi, yana kuma yin istighfar, yana abin nan. Shi kuma muka haɗu jama'a kamar yadda annabi shi kadai ya tahajjudi, kamar ai kuna karantawa wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Sa'a ko kai kadai annabi aka ce yayi ko sai kuka ce a mun mu haɗu mu yi mu da yawa, to mu ma annabi shi kadai yake istighfari, shi kadai yake la ilaha illallah, sai muka ga to mun haɗu mu ma mu da yawa mun yi yayi. The same abin da kuka gani muka yi can, mu ma the same thing muka gani muka yi.
Takbir.
To a yaya za ku bi son zuciya? Wannan rashin tunani ne da kuma son zuciya. Rashin tunani da son zuciya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jama'a ya shigo fa Madina. Ku ji fa, da annabi ya shigo Madina, don Allah cikin ruwan lokaci ban so shiga aikin jama'a. Eh, ban so shiga aikin jama'a. Yana da kyau don Allah mu rinka kula da lokaci. Eh, mu rinka kula da lokaci. Lokaci yana da very very important. Yasa duk lokacin da za a yi majalisi, malami idan an baka lokaci, ka kula da lokacin da is very very important. Eh, to shi ne sai zamana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina. Wannan tarihi ne mashhuri. Annabi ya shigo Madina, amma me yayi? Da shigowar shi Madina, ai ya tarar da Yahudu suna yin azumi. Da ya tarar da Yahudu suna yin azumi, ya tambaya me yasa kuke yin azumi? Me suka ce? Muna farin ciki ne na ranar da Allah ya halakar da makiyin annabi mu shi ne Fir'auna. Yasa muka yi wannan azumi murna akan haka. Suwa suka faɗi wannan? Musulmai ne, Yahudi ne ko? Amma ku duba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai na so ya nuna mana idan ka ga wani mutum mai yin aikin alkhairi wanda Allah zai yarda da shi, kana iya ka taya shi. Sai annabi ya ce musu nahnu ahaqqu bi Musa, an muka fi cancanta Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin Ramadan din shi guda takwas ne. Guda takwas ne gaba ɗaya. Yasa na gaya ma wani, ai wallahi bid'a mu fa yayi yawa wannan zamanin masu wannan azumi. Sai ce ko ce wallahi bid'a irin su ne. Yace bid'a mu ya sai ce kamar ya kasan abin da Annabi bai yi ba bai kamata mu yi ba. Sai ce sai ko aka rabu Allah. Sai kai mata gane ya ce ƙwarai kuwa. Annabi fa kasan azumi takwas ne. Amma muka rayuwar mu muna yin azumi ya fi 10 ya fi 30 ba mun yi bid'a ba. Tun da annabi rayuwar shi azumi takwas ne. Ya kamata ko ba ya azumi takwas ya aji. In kai azumi shekara ɗaya, shekara biyu, in ya kai shekara takwas sai ka aji. Tun da shi annabi azumi takwas ne. Ya zan ka wuce takwas yanzu ka yi bid'a ke. Tun da annabi ya yi ba. In muka define ɗin abin, muka define bid'a as abin da annabi bai yi ba. To Allah ya sa mu dace. Eh, shi yasa amma ba abin da ake nufi kenan ba. Yasa annabi ma sallallahu alaihi wasallam kaga ya taya su murna. Jama'a, zama, wani hujjan kuma na ce ma wani, ya ce, to in dai tarihin annabi ne, ai ba shi Rabiul Awwal ba za ku yi kowane rana ma kuna iya yin maulidi. Na ce ƙwarai, kamar yadda kaga tafsiri. Na ce ba kaga tafsiri da kuke yi nan bid'a ce. Tafsirin da na azumi, malami ya zauna, alaran ya zauna kusa da shi, yana karantawa, shi ma yana ba da fassara. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Domin annabi bai da alaran da ke ja mai Qur'ani a cikin azumi, shi ma ya zo ya zauna ya tafsiri. Annabi bai bid'a ce. Amma mu al'amarinmu ana yin wannan ne saboda kullum ana tafsiri, kullum ana tafsiri, amma in aka kai watan azumi an fi yin tafsiri. Kullum ana tafsiri, haka ne ko? Amma in an kai watan azumi an fi yin tafsiri. Ka san dalili? Ya ce a, na ce saboda cikin watan aka saukar da Qur'ani. Yasa sai ga maluma ana tafsiri nan masallacin, ana yi can ana yi. Eh, ya ce to haka nan kullum ana karanta tarihin annabi, amma cikin Rabiul Awwal sai a yi da yawa, da yawa, da yawa. Ko yi wancan yayi, kamar yadda wancan ake yi shi ne kuma ake yi. Sa jama'a, mutanen wahabiya muka ce za ka bi da su, ka saura baya, domin su tunanin su every way su tunanin su. Sai dai abin da malam ya faɗi muna shi malam mu Allah saka mai da alkhairi, inda ya ce muna tun raddi mun ba su raddi, raddi ana yi, ana raddi, ana naƙadi. Naƙadi ya halatta, raddi ya halatta, mazagi bai halatta ba. Mun yi raddi, mun faɗi muna abu bai yi mun mutum yana yin abu, naƙadi ma har ko mu tsakanin mu muna iya yin naƙadi. Ba mu da yanzu da karatu ya yi low, sai ga mutum malami idan ya yi magana, sai ɗan uwan shi malami zai na mai naƙadi sai fushi. Ai, ka san naƙa naƙadi inda an yi shi bi ƙaulin salim ba abin da ba ne. Malami da zai magana sai ka lokaci, a malami malam wani ya yi magana kaza, amma ni ina ganin da hujjar kaza ya fi wannan hujja. Ba reni ba ne, just mutarafa ne ake yi na ilmiya. Wannan ana yi a university, kuma kowane ilimi ana yi, amma in yanzu cikin na malanta sai ga ya zama rigima. Misali zai ga shi ya ce bai littafi kowane ilimi, ko doctor, doctor ya iya kafa hujja a kaza, wani doctor da zai ce mai a'a bai yi ba, kuma ya kira kuma ya ce naka ya fi. Eh, amma mu cikin malanta yanzu duk wani zai magana sai ka zo ka ce mai a'a wurin hujja kaza ne, ni ina ganin da kaza ne, shi zama muku rigima. Kuma bai kamata ya zama haka nan ba. Ba rigima ba ne, oke kaza kaza ne. Abin nan, shi sa Allah ya sa mu dace. Kuma ina ƙara ganin ku cikin Facebook da WhatsApp, Malam Iliyu, Allah saka mai da alheri. Duk abin da kuke yi, every day, duk wani wa'azi da ɗan da'awa suka yi, wallahi muna gani. Muna Najeriya muna gani, kuma muna jinjina muku, muna cewa a lalle kuna taimakawa. Shi yasa Allah saka muku da alkhairi, a ci gaba da yin wannan. Sannan samari kuma da ke bi, kar su tsaya su ma su rinka zuwa koyon karatu. Saboda inda da su shi abu gudu, Allah ƙara musu yadda, da bayan su malam sun tafi, su shi Alhaji Haruna sun tafi, su babu wani sun tafi, shi aka zo stage su shi abu gudu. Da ba su yi karatun ba da ya za yi ke. Su kuma da suka tafi da ya bayan su ikilili su zo sun yi karatu da sauran su malam su Shehu Qur'anu da su malam Buba da sauransu, da ba su yi ba, da wa zai kare mu da ɗariƙa? Yasa kuma kallon mu sai ku yi. Saboda in waɗannan wata rana sun shagala da wani aikin shakanta, lokacin ku za ku kare kuma ɗariƙa. Muka ce mu ba za mu yi karatu ba, ƙarshe shi mu je mu sai a zo a samu abin da alhalin an san ɗan Tijjaniya su ne masu ilimi. Allah.
Spiritually, sannan kuma muka koyi physically, sai ga abin ya haɗu ya zama abin alkhairi. Da fatan Allah ya maimaita muna, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya kawo kuɗi mai yawa, domin aikin nan yana buƙatar kuɗi. Bai kamata wannan da'awar ya tsaya cikin kawai kuma ci ba, ya kamata a soma shiga Nkawkaw, menene go abin nan, ya kamata ko Obuasi ana shiga, bai kamata mu tsaya nan, ya kamata an soma shiga abin nan, amma rashin kuɗi shi ya kawo haka. Shi sa Allah kawo kuɗi mu soma shiga, domin Accra na yi, na yi, na yi, na yi su ma su soma irin wannan, amma abin ya yi still. Don na gani da an soma irin shiga ƙauyukan nan, wata rana ma a kai musu hari su da kansu Accra ɗin, su ga kuma sawa mun shigo kawai mun zo muna, kila wannan zai zaburar da su a soma wani abu. Shi sa Allah kawo arziki mu samu mota mai motoci wanda za su rinka ɗaukar mu suna zuwa ko ina. Allah mana haka. Ina nufin motoci ba individual motoci ba, muna da buses mun rubuta sunan da'awa a kai. Da an ga wannan bus ɗin zuwa, an san ɗan da'awa ke zuwa. Mu samu kamar biyu uku, a kwashe jama'a a je duk inda za a je. Allah mana haka. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz, inna zalika kana ala Allahi yasira. Subhana man ta'azzara bil azama, subhana man ta'azzara bil kibriya, subhana man tafarrada bil wahdaniyya, subhana man tafarrada bil nur, subhana man kana bi bil maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katsira ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Sallu ala nabiyil karim.